Bari kawai. Ki bari kawai zan miki bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gidana ne fa nan ba ko ta sama na hauro.
Waye biyo ka mai gida?
Ni da gidana ban isa in shigo yadda nake so ba.
Tambaya ne, waye biyo ka dan girman Allah?
Ba wanki ke ki ci gaba zan gaya miki ko ta sama na hauro da wanda zai magana ne?
Ilaihi raji'un, na shiga uku.
Wai ke komai an fara ki fara wani salati
Ba mai gida, ba dole in yi salati ba, ya kake so in yi so kake in yi zagi?
Mutuwa kai?
Wallahi ka fito ko in shigo.
Haba mai gida. Haba mai gida.
To shi
Ka shigo da gudu, ba zan tambayi waye ya biyo ka ba.
Ke Malam Jamilu ne. Shi yasa da kuma wannan gurin da ke ga ina yi na shigo a firkice ɗin nan. Gaba ɗaya hayyaci na baya fita. Yanzu zo ki je ki ga mai bana nan.
Kai mai gida, ka dinga yi kana jin tsoron Allah, yau ma abun faɗan nan shi ka je ka jawo a garin nan.
Yo, da bana tsoron Allah Da bana tsoron Allah.
Salon in fita a ringa nuna na ana mijina ya janyo min abun faɗa, ana nuna ni da baki. Kai duk abin da za a nuna ni da baki ka fi son shi a cikin garin To ba zan iya wannan rayuwa ba wallahi da ka ebo ta.
Wani ba ki bari ina ga miki abu Zo ki je ki ga mai
Wallahi tallahi ba zan iya ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ki zo ki je ki ga mai mana. Ba ki ji da ke nake magana fa.
To mai gida.
Ki sori ki wannan ba masu yaki ba. Ki sori dan Allah.
Mai gida, abun faɗa ne dai.
Zai iya shigowa ba
Ka saba ka jawo mana shi a garin nan a ringa nuna na ana cewa mijina ya ja abun faɗa.
Na shiga
Tun da kai ka saba halinka ne abun To shi Bara in je in ga kowane ne, ai halinka ne.
Wai sai ya je ya shigo ciki. Ki halin Malam Jamilu fa.
Ka ja abin da za a ringa zagi na a cikin garin nan ana nuna ni. Ka saba.
Wai ni bari ba ki umarni ki ba da wuri.
Ba inda sabo ka saba halinka ne.
Sori, sori da Allah.
Kai tai.
Haba.
Ka ringa jan abun faɗa ana nuna ni.
Haba.
A yau hidaya ɓatacciya a jiki. Wallahi hidaya ɓatacciya, ba na jin tsoron uban kowa.
Man Jamilu.
Ha, Ladidi?
Kai ne kenan.
Yi wallahi.
To ina yini?
An wuni lafiya?
Lafiya?
Ya galo wallahi. Ya gida, ya iyalin?
Wallahi alhamdulillah.
Na samu ne yake?
Wallahi yana cikin gida. Ya ce ba zai fito ba. Shine na ga ya shigo da gudu. Shine na leƙo in ji me yake faruwa ne.
Kai. Ina ma shine fito. Wallahi da ya ga 'yan garin su. Da ya gane shayi ruwa ne wallahi.
To, Malam Jamilu, kai haƙuri. Ka san Samin ne halin shi sai a hankali, ni ma nan wallahi sai addu'a. Kai haƙuri. Haƙuri za ku ci gaba da yi dan Allah.
Wato ko Ladidi, mijinki Samun ba shi da mutunci. So biyu yana yunƙurin kama mun toron agwagwata. Shekaran jiya ma ya fita yana yunƙurin kama mun toron agwagwata, suka haɗu da ƙanina ya wale hewaski. Yau kuma ni da idona na gan shi ya kama min shi yana ƙoƙarin saka shi a cikin buhu. Da ya ga mun ido huɗu da shi, shi ne suke shi ya rugo da gudu.
To Malam Jamilu, ni dai bani da abin da zan ce ma, ka taimaka ka dubi girma na. Don Allah ka yi haƙuri, zan mai magana. Amma idan bai yarda ba zan faɗa wa yayan shi Kawu Salmana. Shi kaɗai yake shakkar shi a gidan nan.
To Ladidi, ya ci arzikinki da na yanki. Amma to ki gaya mai duk lokacin da ya ƙara yunƙurin kama mun toron agwagwata, to wallahi duk abin da na mashi ya ja.
To Malam Jamilu, na gode, a yi haƙuri.
Ba matsala.
Na gode, na gode, a yi haƙuri. A gaggaida 'yan gidan.
Za su je kyau.
To a gaggaida su, godiya nake. Yanzu kai mai gida ba
Dakata, dakata, na ji duk abin da ya faɗi. Kuma ƙarya yake yi. Kawai da gaya miki abu.
Yanzu mai gida, tsakani da Allah baka fasa wannan ɗan halin naka ba.
Wai wa ga ke da gaya miki magana kina kin yadda. Kin san me faru? Na shanyo kwana nan bayan layi fa. Na ga agwagin nan suna a taimaka mana mun yi batan kai, a taimaka mana mun yi batan kai. To shine fa ni kin san Allah ya hore mu ina jin magana agwagi. Shine ɗauko bufa ina ƙoƙarin saka su in zo in kai mai kayan shi. Yana shanyo kwana ya gani shine ke min ihun ɓarawo.
To mai gida, ni dai duk ba wannan ba, kuma ni ba so nake in yi tsananin bincike akan abin da ya faru ba. Amma don Allah mai gida ka canza hali. Kuma wallahi ya faɗa min ya ce a duk ran da ya ƙara ganin ka akan agwagin shi, duk abin da ya maka kai ka ja.
Haba, na ga miki ba haka ba ne ba da Allah. Ki rabu da shi dan Allah, haba. Ki daina ɗaukar irin zancen mutanen nan dan Allah. Ba na ga miki abin da ya faru ba kuma. Kuma da kike wannan maganan ma, ni daga yanzu na daina ba komai, duk wannan abin da yake faruwa. Yanzu za ki huta, na daina. Yanzu gona ma zan koma in ci gaba da noma na.
Alhamdulillahi mai gida.
Kin gani?
Gwara har na ji daɗi. Na huta da in je gidan biki a ringa ta nuna ni.
Allah sarki.
Mijina kaza kaza.
Ha, a can kenan.
Eh.
Na daina insha Allah. Ni fa daman wannan abin da nake yi, daman ba a sarina nake yi ba. Kuma daga yanzu na daina. Ni yanzu na yanke shawara ma. Yau da daddare idan an yi ruwa, gobe zan je gona in yi aiki. Idan kuma ba a yi ruwa ba, zan fita ƙofar gida in gyara gwada kwatan nan.
To mai gida, Allah Ubangiji ya kai mu goban, amma ka ce in sha Allahu.
A'a, ai ba sai na ce insha Allah ba. Gobe dole a cikin bin nan za a yi ɗaya. Ko a yi ruwa in tafi gona, ko kuma a ƙi in je in gyara kwata ƙofar gidana.
Haka ne mai gida, duk da haka amma ka ce in sha Allahu.
Ki dana ki rabu da ni, ba zan ce ba. Gobe nan dole a cikin biyu za a yi ɗaya. Ko a yi ruwa.
Mai gida, ba sai ka ce in sha Allahu ba, komai ai sai Allah da in bai yarda ba ta ya zai yi?
A'a. A'a ba. A'a ba, gobe nan ko a yi ruwa in tafi gona ko kuma in tafi in gyara kwata. Na gaya miki.
Gani dai komai dai sai Allah da in bai yarda ba fita ma ba iya yin ta za ka yi ba.
To sai ki tai, gobe nan dai dole a biyu za a yi ɗaya.
Yau ni ko gidan waye wannan kwata take wallahi. In dai na gyara tawa shikenan. Ba nan ba. Wallahi lazi. Ah, wannan ma dai
Zuwa ne.
Lafiya.
Boss, Baro.
Me ba Hadda shi.
Yalla bai me ne kawai da ka zo ƙofar gidana kama ni.
Hadda shi ya
A'a. To me ne ka na taba ganin kamar ba wallahi ba taba ganin shi ba wallahi.
Za ka je ko ba za ka je ba?
Wai me to ni ban gina ne.
Za ka je ko ba za ka je?
Za ka je kamar yanzu to
Wallahi
Hadi shi ko?
ko ba san to na san mai gani wallahi
Za ka ce wanda kai? Ka san da ake kamar wallahi fita waya.
wallahi wallahi wallahi.
Jamana. Jam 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 waya.
dan Allah ka taba mata wallahi.
Dan Allah ma
Wato samu
Na'am, Allah bai.
yanayin aikin mu ne haka.
Oki.
Kuma aiki ne biyo ta kanka har ta kai ta kawo mu kawo ka ofis.
Wallahi Allah.
Yawwa, amma kuma dukkanin wasu bincike mun yi binciken mu tsaf, binciken mu ya nuna mana cewa baka da sa hannu, baka da laifi a cikin wannan kes.
Alhamdulillah. Ni wannan abin da aka yi mun daidai la.
Yawwa, to shine baka da laifi, mun duk binciken mu ya nuna.
Zan godiya nake.
Yawwa, baka da laifi.
Ni wallahi kan ma kun muje ruwa.
Yawwa, abin da muke so mu gaya maka kenan.
Eh, na gane wallahi.
Yawwa, abin da muke so mu gaya maka kenan.
Kuma ma samu abin da nake so in ba ka shawara.
Ina jin kai labai. To labai.
Lallai ne ka riƙa addu'a.
Insha Allah.
Domin kaga rashin addu'a shine janyo wannan.
Eh, ai na gano matsalar ma wallahi. Wallahi wani abin da ya faru ya daidai wallahi.
Ka riƙa addu'a.
Wallahi ba matsala insha Allah.
Kuma shi wani yaro da ya maka haka yana nan a hannunmu, ba kuma za mu sake ba sai mun tabbatar da gaskiya al'amarin.
Eh. Ya cuce ni wallahi. Yawwa wallahi tallahi.
Saboda haka yanzu sai ka je wajen iyalinka.
Eh, insha Allah.
Ya ne sai
Na gode labai. Na gode.
To sai a kiyaye gaba. Sai a kiyaye gaba. Yawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Saminu ne insha Allah.
Mai gida, me ya faru da kai haka na ganka duk jikinka an sassaɓa ma kamanni?
Ai nake gaya miki na sha wuya yau, na ji jiki. Kuma zan gaya miki duk abin da ya faru insha Allah. Ina fita wajen da ne gyaran kwata. Ai na gaya miki ina cikin gyaran kwatan nan. Can sai ga jami'an tsaro sun taho su da wani ɓarawo, ashe sata yi aka kama shi aka dake shi ya ji duka, aka ce faɗi sauran da suke wannan da su. Kawai sun taho ya ce zai je nuna na to ina gyaran kwata kawai nuna ni. Ban san hawa ban san sauka ba, suka ringa duka na, suka kama ni suka tafi da ni suka ringa duka na. Ba ki ga duka wani ya canja ba?
Mai gida, ai laifinka ne. Lokacin da ka faɗi maganar nan, sai da na ce maka ka dinga cewa idan Allah ya yarda.
Rashin sani.
Sai ka ce kai baka san Allah ba, Ko bai yarda ba za ka tafi.
Jahilci ne.
To ga irin ta nan, ga abin da ya faru da kai nan.
Yanzu na gane komai sai da yardarsa abin ke yi ba. Insha Allah.
Allah ya sa ka gane din, Allah ya daɗa ganar da kai.
Wai ba wani abu da aka dan dafa ne a gidan nan? Wani na da.
To bari a ɗan duba, ba za a ɗan rasa abin da za ka ci.
Yawwa wallahi. Taimaka. Ki sa ki. Sorry.
To mai gida.
Umaru, ka ji abin da ya faru. Daga nan na tuba.
Gaskiya
koma ga Allah. Wai dariya kake mu?
Sa mana dan ustaz.
Wallahi talahi.
Kai.
Ai insha Allah yanzu ai.
Sa mana dan ustaz. Gaskiya ne mana. Malam Ali yake maka zakarta. Ta inda yake gaba ta nan yake fita ba.
Ai banza ne. Wannan wa yake magana shi? Ban san ma ya ji wallahi.
Wannan labarin da kaban ai wa'azi ne ga dukkan mutanen gari, ba wai ni kaina ba.
Na'am.
Yasa ake so duk abin da mutum zai ga ambata yasa insha Allah.
Eh, insha Allah.